Ku danna subscribe ko kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. Amarya 'yar wata 6 ta cakawa mijinta wuƙa. Wata amarya 'yar wata 6 da aure da ke zaune a jihar Kano ta caccakawa mijinta wuƙa a ciki. Matar mai suna Fatima Musa ta caccakawa mijinta mai suna Sa'id Muhammad Hussein wuƙa a ciki mai ɗauke da guba, kamar yadda majiyoyi suka tabbatar mana. Yanzu dai haka dai Sa'id na kwance rai kwakwai a asibitin Malam Aminu Kano da ke jihar Kano, inda yake karɓar magani daga likitoci. A ɗaya ɓangaren, dangin Fatima Musa sun hallara cikin asibitin, inda suka ce attafau 'yarsu ba za ta iya aikata wannan aika-aikar ba. Sai dai wani bincike da wakilinmu ya yi ya nuna cewa ba wannan ne karo na farko ba da Fatima ke yunƙurin kashe shi ba. Asali ma wannan ne karo na shida tana yunƙurin burma masa wuƙa domin ta hallaka shi. To, ko me yasa? Ko menene dalili? Ku dakace mu domin kawo muku yadda binciken 'yan sanda zai gabata. Kar da ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke ci gaba da samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su daga Taskar Al'umma Channel.